Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu na yau. A bidiyon mu za mu nuna muku a wani application wanda zai goge muku dukkan wani empty folder wanda yake babu komai a cikinsa. Za ku ga cewar mafi akasari ana ajiye folder da babu komai a cikinsa. So nan ba karamar matsala bane, domin sakamakon zaka ga cewar wani virus ɗin da ya zo zai iya shiga kan memory ka, ko kuma wasu abubuwan zaka ga cewar da sun zo kawai za su tashi, sun zo sun samu folder empty, kawai za su zo suna faɗawa ciki. To wannan hanya ce mai sauƙi wacce zaka je sa'i da lokaci kana goge dukkan folder ka, sakamakon sai ka bi ɗaya bayan ɗaya kana goge su. So wannan hanya ce mai sauƙi wacce idan ka shiga zaka je ka goge dukkan foldojin da babu komai. Ba za ta taɓa goge maka abin da yana kai ba. To za ta nemi foldojin da babu komai ne a kai saje ta goge maka su. So kaga wannan hanya ce mai sauƙi wacce zaka je ka goge abubuwan da kake so, wannan foldojin da kake so, ba tare da ka je ka ɓata lokaci ba. A cikin minti 2 zuwa minti 1 zuwa minti 2 ka riga ka gama abin da zaka yi. Sakamakon idan ka ce zaka ga cikin file ɗinka kana gogewa one by one, ɗaya bayan ɗaya, zaka ga abin yana matuƙar ɓata ma lokaci. Ƙarshen ta kana ma da wasu uzurrukan, ƙarshe ma ka gaji ma kawai ka ƙyale shi. So wannan application da za ku je ku ɗauko a cikin Play Store shine kamar haka, Empty Folder, kamar yadda kuke gani gashi na. Wannan shine application ɗin da za ku je ku ɗauko. So Empty Folder Cleaner shine sunan a shi wannan application ɗin. So idan ka shiga zai buɗe maka fuska ne kawai kamar haka, gashi nan. Kuma application ne wanda yake ba wai wani nauyi gare shi ba, ba wani data zai ci ma da yawa ba wajen downloading ɗinsa. So gashi nan kamar yadda kuke gani. So idan ya buɗe maka fuska kamar haka, gashi nan zai ce "Scan empty folder with device" ɗin nan. So zaka nemo dukkan foldojin da babu komai a ciki kenan, sai ka danna wannan zaɓi na ɗayan kamar yadda kuke gani. Bari yau mana scanning ɗin dukkan foldojin da babu komai a kai. Kun gani, idan kuka duba za ku ga cewar gashi nan waɗannan foldojin, gashi nan ya rubuta mana su guda, ya zana mana su guda 67, babu komai a ciki akan wayan nan. So yanzu misali kai tsaye idan kana so ka goge su, wannan sun kasance na kan memory ne da na kan waya. So gashi nan zaka danna. Idan kana so ka goge na asalin karin waya, so gashi nan zaka goge inda aka sa "Delete empty folder internal" ɗin nan. So kai tsaye sai ka danna shi kamar haka. So gashi nan yana goge mana na kan wayar, na asalin kar wayar kenan. To kaga goge su. Idan kuka duba nan za ku ga cewa sun koma shura folder 22. To folder 22 su ne na kan memory. Na kan memory su kuma kai tsaye idan kana so ka goge su suma sai ka je ka danna kan delete empty folder SD card ɗin nan. So sai ka danna shi kamar haka. Idan ka danna shi sai ka bashi permission shi ma kamar yadda kuke gani. So za ka je ka bashi permission kamar yadda kuke gani, sai ka danna this folder, use this folder, sai ka goge, sai ka danna kamar haka kai tsaye. So zai ƙara dawowa da kai ciki. Gashi nan za ku ga cewar ya riga ya clearing ɗinsa gaba ɗaya, babu komai a kai. To idan ka je, wannan ita ce dama ta farko kawai. To kan ga gaba ɗaya abin a cikin sakan 30, sakan 15 zuwa 30, ka riga ka yi gama abin da za ka yi, kawai ka wuce da gurin. So haka sa'i da lokaci, sakamakon folder tana creating ɗin kanta da kanta a cikin waya ta Android, ba kamar irin karamar waya ba. Ko da a ce karamar waya ce, za ku ga cewar abubuwa ko da yaushe waya takan iya creating din folder. Ƙarshe ma ka ga cewar in memory ne, a zo virus ya zo ya samu damar da zai hau kan wannan memory naka. So wannan ita ce dama ta ƙarshe wacce za ku iya zuwa ku deleting din wannan. So amma kar ku manta, idan wannan shine zuwan ku na farko cikin wannan channel din namu mai albarka, Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin shine zai ba ku damar samun wasu sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode sosai.